Gwamnan jihar Katsina ya ba da umarnin raba shinkafa buhu 40,000 don rage raɗaɗi. Ana ƙarancin kwaroron roba a Kenya. Legas za ta ƙaddamar da jirgin ƙasa mai zirga-zirga a cikin gari ranar Litinin. Shugaban Rasha ya ce dole ne su hukunta Ukraine kan hare-haren da take kaiwa a ƙasarsa.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
To salamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarun duniya na dare na Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo haɗi da sauraron cikakkun labarun. Ni ne Nura Muhammad. Gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Raɗa ya ce ya ba da umarnin raba shinkafa buhu 40,000 nan take ga al'ummar jihar da nufin rage raɗaɗin matsin rayuwa bayan cire tallafin man fetur a ƙasar. A cikin wata sanarwar da ya wallafa a shafin sa na sada zumunta, gwamna Raɗa ya ce gwamnatinsa ta sayo shinkafa ne da kuɗin rage raɗaɗi da jihar ta karɓa daga gwamnatin tarayya. Ya kuma ce ya amince da kafa kwamitoci don raba shinkafar a matakan ƙananan hukumomi da mazaɓu na jihar. Sai dai saɓanin naira biliyan 5 da majalisar kula da tattalin arzikin ƙasar ta ambato tun da farko bayan wani taro da ta gudanar kwanan baya, gwamna Umar Raɗa ya ce gwamnatinsa ta sayo shinkafar ne da naira biliyan 2 da gwamnatin tarayya ta saki. Haka zalika ya bayyana kafa kwamitoci bibiya don sa idanu ganin yadda za a raba shinkafar. Gwamna Dikko Raɗa ya kuma yi gargaɗin cewa duk mutumin da aka samu da ƙoƙarin cin amana a aikin rabon shinkafar kai tsaye ko a kaikaice, to zai fuskanci fushin hukuma. Kenya na fama da ƙarancin kwaroron roba da take rabawa kyauta ga maza saboda ragin tallafin da take fuskanta ga ƙungiyoyi. Ƙasar na buƙatar aƙalla kwaroron roba miliyan 400 a kowace shekara. Gwamnati a yanzu na iya raba kwaroron roba miliyan 150 kacal, wanda bai kai rabin abin da take buƙata ba. Gidauniyar AIDS Foundation ta yi gargaɗin cewa idan ba a shawo kan matsalar ba, Kenya na iya fuskantar ƙalubalen yaɗuwar cututtuka irin su HIV da cutar da ke yaɗuwa ta jima'i da ɗaukar cikin da ba a so. Wani babban jami'i a hukumar da ke yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ya ce akwai buƙatar ɗaukar matakai cikin gaggawa. Ƙwararru a fannin lafiya da 'yan majalisa da ƙungiyoyin tallafi za su gudanar da wani taro nan take na kwanaki 3 a birnin Mombasa. Ƙwararru a fannin lafiya da 'yan majalisa da ƙungiyoyin tallafi za su gudanar da wani taro nan da kwanaki 3 a birnin Mombasa domin shawo kan matsalar da kuma samar da ƙarin magungunan HIV. To a nan kuma gwamnatin jihar Legas ta sanar da cewa rukunin farko na sufurin jirgin ƙasa zai yi zirga-zirga a cikin birnin Eko mai taken Blue Rail Line zai fara aiki ranar Litinin 4 ga watan Satumba. Manajar darakta a hukumar kula da sufuri a ƙwaryar birnin Legas Lamata, Mr. Abimbola Akinajo, ita ce ta sanar da hakan a tashar jirgin ƙasa ta Marina ranar Laraba, inda ta nuna cewar jirgin farko zai tashi ne da misalin ƙarfe 9 na safe, inda gwamna Babajide Sanwo-Olu zai kasance a cikin jirgin tare da sauran fasinjoji daga Marina zuwa tashar Mile 2. Sanarwar na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin jihar Lagos ta gayyaci 'yan jarida waɗanda suka zagaya a cikin jirgin ƙasa mai suna Lagos Metro. Mr. Abimbola Akinajo ta bayyana cewa a cikin mako 4 na farko jirgin ƙasa mai amfani da kwal zai riƙa zirga-zirga tsawon sa'o'i 12. Daga nan kuma sai jirage masu tafiya da lantarki su fara aikin jigila 76, kuma an yi ƙiyasin cewa jiragen ƙasa za su riƙa ɗaukar fasinjoji tsakanin 150,000 ko 175,000 a kullu yaumin. Jiragen ƙasa za su riƙa sufuri ne tun daga ƙarfe 5:30 na safe har zuwa ƙarfe 11 na dare. Mr. Abimbola Akinajo ta ce jirgin ƙasan zai riƙa tsayawa ne tsawon minti 1.5 kacal a kowace tasha.
A ƙasashen ƙetare kuwa, shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce hare-haren da ake kaiwa a Rasha ba za su wuce ba tare da martani ba, a cewar mai magana da yawun harkokin wajen Rasha. Marina Zakharova ta faɗa wa 'yan jarida cewa Ukraine ce ta kai harin, kuma ta ce harin da ake kaiwa cikin Rasha ba zai yiwu ba ba tare da bayanai daga ƙasashen yamma ba. Wasu daga cikin jirage marasa matuƙa da suka kai hari a birnin Moscow cikin dare sun faɗa kan wani filin jirgi a Pskov mai nisan kilomita 600 daga Ukraine. Ya zuwa yanzu Ukraine bata ce komai ba. Dama dai ba su fiye cewa komai ba game da hare-haren da ake kaiwa a cikin Rashar. To, duka duka abinda ya sawwaka kenan a cikin labarun. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓore, da taimakawan ɗaukacin ilahirin ma'aikatan Fara'a TV ne, Nura Muhammad ke cewa wassalamu alaikum.